An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tanadi jirgin sama na sirri domin kawai ya ɗauko mata Rodri ya isa BCN. Ana sa ran Rodri zai sauka da misalin ƙarfe 7 na yammacin yau. Rodri zai isa Barcelona a yau domin kammala dukkan tsarin canza wurinsa daga Manchester City zuwa Barcelona. Kamar yadda na faɗa a labaran baya, babban burin Barcelona shine kammala cinikin Rodri a ranar Litinin. Yanzu hakan ya tabbata, Barcelona ta amince da yarjejeniyar siyan Rodri daga Manchester City akan kuɗi euro miliyan 70 gami da ƙari. An bayyana cewa yarjejeniyar ta ƙunshi biyan farko na euro miliyan 60 gami da ƙari da aka gyara. Rodri zai sanya hannu akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030, wanda darajarsa ta kai biyan euro miliyan 15 a kowace kakar wasa. A nan kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewa wataƙila shi fa ƙarshen rayuwarsa a ƙwallon ƙafa ƙwararru ta zo ƙarshe. Cristiano Ronaldo ya ce, "Wataƙila wannan kakar wasan za ta iya zama shekarar ƙarshe ta ƙwallon ƙafa na. Ina son na bar wani abin tarihi mai ban mamaki," in ji Ronaldo. Ya ƙara da cewa zai iya fara shirin barin wasan ƙwallon ƙafa ƙwararru nan ba da jimawa ba bayan ya faɗa wa Bago. Shin kun sani kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kashe maƙudan kuɗaɗen da suka kai har euro miliyan 333 kan ɗaukar 'yan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin shekaru 10 da suka gabata? Ferran Torres ya zama ɗan wasa na 12 da PSG ta ɗauka daga Barcelona a cikin shekaru 10 da suka gabata. PSG ta ɗauki 'yan wasa ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 12 a shekaru 10 da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ta ɗauki ɗan wasa Federico Delho, Mick Maxwell, Cash Ruiz Atil, Neymar Jr., Xavi Simons, Raphinha, Lionel Messi, Ano Tanas, Ousmane Dembele, Duro Fernandes, sai Ferran Torres da ta ɗauka a kakar wasa ta bana. A nan kuma a wani furci da Wayne Rooney ya yi magana akan yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take ciki. Rooney ya ce, "Har yanzu ina ganin kulab ɗin a matsayin wuri ne da 'yan wasa suke zuwa kawai domin kasuwancin da suke yi a cikin shekaru 10 da suka gabata. Amma kawo yanzu suna murmurewa daga hakan," in ji Rooney. Ya ƙara da cewa, "Ina tsammanin nasarar wannan ƙungiyar a kakar wasa ta bana shine su sake shiga fafatawa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da kuma lashe ɗaya daga cikin kofunan gida na Ingila," in ji Rooney. A baya dai Rooney ya furci da cewa 'yan wasa suna zuwa Manchester United ne kawai domin su wawure kuɗaɗen albashi, ba domin su buga wa ƙungiyar wasa da kishi su kai ta ga samun nasara ba. Sai dai Rooney ya ce ƙungiyar tana farfadowa daga yiwuwar hakan, inda yanzu 'yan wasan ƙungiyar suke zuba kishin su domin kai ƙungiyar ga nasara. A nan ma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Yan Diomande ya bayyana cewa ɗaukar horo da sauran abubuwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun bambanta. Abubuwa sun fi wahala a nan, kuma hakan kamar al'ada ce domin ita ce babbar ƙungiya a duniya. Diomande ya ƙara da cewa dole ne ka yi aiki tuƙuru fiye da kowace ƙungiya domin zama ɗan wasan ƙungiyar da tafi kowace kyau a duniya. Wannan shine abin da nake ƙoƙarin yi a koda yaushe, in ji ɗan wasa Diomande.